Wannan sa'i na sakamako na dakatan, ana cikin dakaci kan a kaiwa alƙalin zaɓe kotun tsarin mulki su duba, su ma su ba da nasu ra'ayi. Muka fito ƙiri-ƙiri, dama an ce ai sakamako ne a jimilce kuma na dakatawa. Résultat globaux provisoire, ce n'est pas définitif. Amma sai muka gani wajen su o'o an fara murna, an fara tankiya, an a'a. To lalle akwai wanda suka nuna fushinsu, suka nuna rashin amincewarsu. To kuma wannan daidai ne, wani ya yi murna, wani ya yi ladama. To kurum hallau sai muka gani an fara kame-kame, kuma ɓangare ɗaya kaɗai yake kamawa. To shi ko irin wannan abu ai iyakawa fitina, saboda rishin adalci, rishin tsaye da gaskiya iyakawa bambanci, shi ko bambanci iyakawa fitina. To ai shi ne muka fara gani a gurare da yawa inda ka riƙa maka wannan. Yanzu wannan zancen nake muku, an ce mini mutum kusan 500 aka kama, kuma akasarinsu babu hujja mai ƙwari wanda za a ce saboda dalili kaza, saboda hujja kaza wane aka dakatar da shi ko aka kai shi kurkuku, babu. To jama'a, ku duba ku gani, zo nan daidai ne. An kama Hama Amadou, an je za a kama shi, shi ma ya ce kai ina takarda, bisa wata hujja, bisa wani dalili, kuma ya tashi da kanshi ya tafi. An kama shi ma General Mumuni Burema, tsohon babban hafsan sojoji na ƙasar Nijar, wanda ya riƙe shekara wajen 10, kuma ya yi jikada a ƙasashen waje inda ya wakilci ƙasarmu. Shi ma aka je za a kama shi, jama'a ta fito da fifi kai, shi da kanshi ya ce to shin ko wannan da aka turo akwai takarda, akwai hujja? In akwai ku kawo. Suka koma, aka zo da takarda, ya ce mu je, zan ma shiga mota ta mu tafi. Jama'a, kowa yake da basira da sanin hanyoyi na doka irin wannan, da yawa kamun banza ake musu na ba gaira ba ba. To wannan ba za mu yarda da shi ba, ta ƙare. Akasar mu mun ba da kanmu saboda demokrasiya ta tabbata a ƙasar wannan, kuma aƙida ta jamhuriya ta tabbata don a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ba za mu yarda ba a kawo mu fitina, a kawo mu rigima, ba za mu amince ba. Za mu yi yaƙi gaya wani haya bisa hanyar da dokar ƙasarmu ta ba da domin kare inci da haƙƙi na 'yan ƙasarmu gaba ɗaya.